Kun san yana da kyau ka ɗan wannan ɗin turaren matarka. Wannan matana ta haɗa ni da wannan turaren. Ta ce min in ci gaba da fesa turare a cikin mota da gida ko ta ko'ina. Sha turare. In rabu da wayannan 'ya'yan asararrun. Wato mutanen Arewa, idan ba kun yi da gaske ba, za a kawo muku matsala, ko da yake an riga an kawo muku matsala, kuna fama da matsalar ne ko? Kuma kun kasa fita cikinta. Amma wasu fa sun rantse da Allah, kuma sun ce insha Allahu ba za ku fita daga cikin matsalar nan ba. Kuma muna ganin take-takensu. Da har wasu tsirarrun mutane ‘yan kaɗan mabarata su fito su ce muku ya zama wajibi, ko da yake ba abin mamaki ba ne. Sauran waɗanda suke Kannywood ɗin, da yake sauran su ma kowa yana da inda ya tsaya. Akwai wanda suke tafiyan Atiku, akwai wanda suke tafiyan Kwankwaso da Obi, akwai wanda suke tafiyan da suke yi. So dole su fito su ce muku ra'ayi ce, kuma ra'ayin kowa yana inda zai ci ya ƙoshi. Na ga wani bidiyon jakar cikinsu, babbar jakan cikinsu, Fati Muhammad da ta fito wai wani ya zage ta, ya ce shegiya mai bleaching, tsohuwar karuwa, ta gama askarawa sun gama cinye ta, waye mutu waye tashi. Ta fito tana maganan cewar duka zaman da ta yi a Ingila ta zama, waye mutu waye tashi. Allah ya wadaran zaman da kika yi a Ingila, Fati Muhammad. Allah ya wadaran irin zaman da kika yi a Ingila. Ki zauna a garin da kun ga yadda abubuwa ke tafiya. Amma ku dawo Najeriya kuna supporting jahilci, ko da yake ba zan jawo shi ba saboda talauci ne. Kusa akwai iya yadda talauci za ta nannaɗe mutum ta yi mai riga da wando. Sai ka ga mutum kaman ɗayan wannan Abba Captain ne ko me ake ce mai sunan shi? Shi ma na ƙara ganin wani bidiyon shi. Wai a gwamnatin da muke kallon nan, wanda just of recent aka ce wai wani fake office da aka buɗe, an san da zamanta, ana ba ta budget ɗin biliyoyin kuɗi, amma sun tashi sun ce muku fake office ne. In this same government. Kuna ban mamaki, wallahi kuna ban mamaki mutane. Wai sai a ce wai kuna ganin abubuwan nan kuna irin mamakin, a kai wannan gwamnatin ba abin mamaki ba ne, because already wanda yake shugaban ƙasan tun kan ma ya zo mu mun san record ɗinsa, amma da an ka kawo record ɗinsa, me yawancin ku kuke cewa? Ai saboda musulmi ne za a yi musulmi musulun ticket, shi yasa wasu ba sa so. Kun san siyasa, har gidan su babanka sai an je an tono, har gidan su mamanku sai an je an yo kaza, waye mutu waye tashi. Aka karanto muku wannan karatun bogin, kuka je kuka dinga tallata tsiya. Ga ta nan tsiya Buhari ya ijiye, shi kuma ya ce zai ɗaga daga inda Buhari ya ajiye. Kun ji wannan, kun kai shiru. Kutumar uba. Ni fa wasu lokuta ba zan ɓoye muku ba, har so nake in ce Allah ya ƙara. Eh, so nake in ce Allah ya ƙara da abin da ke faruwa, saboda akwai matakin da yawan ku za ku iya ɗauka. Kun ga wayannan 'ya'yan akuyoyin da kuke gani da suka fito kyamara suna wani wannan abubuwan. In ba kun fara samun su a lunguna kuna haɗuwa da su kuna cin uwarsu ba ne, na ce muku ba za su daina wa'innan abubuwan da suke ba. Alkur'an ba su dainawa. Wallahi tallahi ba za su daina ba, saboda sun rena ku. Sai kun haɗa da cin uwarsu tukunna. Magana ta gaskiya kenan. Amma muddin za ku zauna ku yi ta kallon mutanen nan haka, duk wanda ya kawo muku tallan wani tsinanne a area, ku naɗa mai ɗan kutumar uban duka.
Wallahi sai kun sa da wannan. Ku manta da magana wai wani yana preaching violence, ba violence ba ne. Kar ka zo inda muke ka zo ka mana tallan hauka. Kada ka zo. Don't even come. Ka bar mu, ka je can gaba ka je ka yi tallan ka. Idan kowa na musu hakan, sai mu ga wa za su je su ma tallan tsiya. Amma da yake kowa ma cikin ku yunwa yake ji. Kowa yunwa yake ji. To, mu ina ruwanmu, in dai ba cikin matsala nake ba. Kuma kada ka zo nan ka ce min, "Ah, kai dan Allah ya cire ka," ka sake ka zo ka min wannan shashancin. Ehe, Allah ya cire ni ban yi shiru ba. Kullum muke magana, kullum magana nake. Kullum magana nake. Sai wani ya ce, "To me kake son mu yi? Kana son?" Ban ce ma ka yi komai ba, kai ka san me za ka yi. Ka fara daga neighborhood ɗinka. Ku fara daga unguwanninku, akwai su suna da yawa, ga su nan ire-iren wayannan mutanen, ga su nan a unguwanninku, ku fara da su. In kun fara da su za ka gane me nake faɗi. Muhammadin shiru za ku ci gaba da yi. Za ku ga tsiya. Za ku ga tsiya. Allah ya sawwaƙe.